To jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran duniya.
Firayim Minista Arseniy Yatsenyuk na Ukraine ya marabus a wani yunkurin ganin an rungumi sabbin sauye-sauye na zaɓe, kundin tsarin mulki da shari'ar ƙasar. Gwamnatin Yemen da ƙawancen sojoji da Saudiya ke jagoranci da kuma 'yan tawayen Huti da ke riƙe da babban birnin ƙasar tun 2014 sun cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. Bari mu je ƙasar Syria, inda samar da abinci da Majalisar Ɗinkin Duniya ya sako kayan abinci daga jiragen sama ga mazauna garin Deir ez-Zor waɗanda tsageren ƙungiyar ISIS suka yi ma ƙofar rago tun shekara 2014. Indiya, mutane 100 sun mutu, wasu 380 suka ji rauni lokacin da kayan wasan wuta suka yi bindiga suka haddasa gobara a kudancin Indiya. Wani jirgin Norway ya ceto 'yan gudun hijira kusan 300 da ke ƙoƙarin ƙetara tekun Bahar Rum ya kai su tashar jiragen ruwa Taranto a Italiya.
To labaran duniya kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu.